الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya nuna mana irin wannan rana ta Juma'a, irin wannan lokaci bayan sallar magariba zuwa lokacin mukutarin sallar isha, inda muke karanta abin da ya sawwaka daga ɗaya daga waɗannan littattafai guda biyu, ko dai littafin Attajul Jami'ul Usuli fi Ahadisi Rasuli, littafin nan na hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma wannan littafi wanda za mu tashi a cikinsa a yau na Nurul Yaqin, littafin da yake karantar da mu sira ta manzan Allah, wanda rayuwar dukkanin musulmi an ƙulla ta ne a cikin rayuwar manzan Allah. Mumini baya ƙoshi daga cikin jin rayuwar manzan Allah saboda irin ɗimbin dubunnan darussa da wannan rayuwa ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta kunsa. Yau muna 10 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1443 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce ta daidai da 11 ga watan Yuni, wato wata na shida kenan na miladiya 2022. To kamar yadda muka faɗa, wannan rayuwa ta sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, irin darussa da ta kunsa, mumini kullum abin da ake nema ya kalli komai ɗinsa ta cikin rayuwar annabi. Idan mumini ya zama haka, to komai nasa, harkokinsa na duniya da na lahira, za ka dinga ganin ci gaba, za ka dinga ganin haske a cikin rayuwa, kuma ba za a samu dana sani ba, ba za a samu kaico ba a cikin rayuwa, matuƙar an kalli rayuwar annabi. Kuma wannan rayuwar da muke magana, wato gaba ɗaya kawai, komai a rayuwa gaba ɗaya, matuƙar ka kalli lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi al'amarin ka sai yayi kyau. Kullum yau ɗinka sai ta fi jiya, gobenka za ta fi yau, kullum gaba za ka yi, ka dinga ganin haske a rayuwarka. Saboda me? Saboda alƙibla ce wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a duba. Idan yan uwa ba su manta ba, a cikin wannan littafi za mu tashi a shafi na 114. Muna cikin shekara ta uku da rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, shekara ta uku, irin abubuwan da suka afku a cikin wannan shekara ta uku. Kada mu manta mun muto ta cikin yaƙin Uhudu. Wannan yaƙi na Uhudu a cikin yaƙoƙin manzo Allah, yaƙin da ya nuna wasu darussa muhimmai wanda musulmai ya kamata su yi taka tsantsan. Babban darasi wato wanda musulmi zai taka tsantsan, ya taka tsantsan cikin saba umarnin annabi. Allah baya bari, baya daga kafa idan aka saba annabi, tunda ya ce wali hadarin ladina yukhalifuna ana amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Saboda haka sahabbai abin da ya abku ya abku, amma dai daga ƙarshe sun ci nasara kamar da karatu ya gabata. To sai wani yaƙi daga maganar yaƙin Uhudu? Sai ghazwatu Hamra'il Asadi, shi za mu tashi. Wato ghazwa Yaƙin nan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ciki na Hamra'ul Asadi. Menene Hamra'ul Asadi? Ita Hamra'ul Asadi wani guri ne wanda yake tsakanin Makka da Madina a bisa nisan mil 8 daga Madinar manzan Allah. Nan ake kira Hamra'ul Asad. Idan aka ce a fasara me ake kira Hamra'u, wato ja ja ja, wato ja amma mace, ba a hamaru ba. Hamra'ul Asad, jajayen zakuna, guri ne wanda ake kiransa da haka. To wannan Hamra'ul Asad me yake karantarwa? Takaitaccen abin da wannan Hamra'ul Asad take karantarwa, tunda bayan Uhudu ne abin ya afku, tana karantar da jagora ko kuma duk ma wani mutum a rayuwa, in dai ka san ka ɓatawa wasu mutane rai, ko lamarinka ya ɓatawa wasu rai, ba sa son ci gaban lamarinka, to kada zuciyarka ta kuskura ta bacci akan lamarinsu. Wallahi suna nan suna hakonka sai sun ga bayanka, kai hatara. Shine abin da ya kamata a fahimta a cikin wannan Hamra'ul Asad. Annabi ya nuna mana haka. Mutukar kun san kun sha gaban wasu mutane a arzikin rayuwa, a ilimi, a 'ya'ya, a wasu abubuwa na ci gaba, ane muku hassada akan wani abu, to wallahi daren dadewa kar ku kuskura zuciyarku ta bacci, suna nan suna haƙon ku, suna jiran fansa. Shi sa wannan wato Hamra'ul Asad za ta nuna mana haka, kuma mu fahimci haka ta cikin rayuwar Annabi Muhammad, a cikin rayuwa gaba ɗaya, a kasuwa ne, a ilimi na addini ne, na zamani ne, a zamantakewa ne, a koma me ka fahimci cewa wasu mutane suna jin haushin ci gabanku, sun fafata da ku a lamura, kada zuciyarku ta kuskura ta manta inda kuka fito. Wallahi kuna tsayawa za su zo su niƙe ku. Kuma haka yake a rayuwa, babu canji. Wannan Hamra'ul Asad za ta nuna mana haka, domin abin da ya sa za ta nuna mana haka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kada mu kuskura mu koma baya, kada mu juya mu zo mu kwanta daga Uhudu, za su iya dawowa. Waɗanda suka je tare da ni a Uhudu, to da su za mu fita mu bi waɗannan kafirai. Wato kaga zuciya ba ta bacci ba, wato hasashe annabi yake yi. Shi idan ka ce hasashe don ka gane ne, amma shi na da taƙiƙi. To lallai al'umma wanda duk ya zama al'amarinsu ya ɓatawa wasu, wasu suna wato baƙin cikin ci gabansu, to lallai ku ya tara wallahi. Na biyu, abinda wannan gazuwa zai koya mana, zai koya mana wanda duk suka taimake ka a farkon lamari a rayuwa, to kada ka manta da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin a cikin Hamra'ul Asad zai gaya mana waɗanda za mu fita da su Hamra'ul Asad sai waɗanda aka fita da su Uhudu. Wanda duk ba a je Uhudu da su ba, to mun yafe musu, kar su bi mu. Ko da ku musulman ne, kada su bi mu. Kaga ana nufin waɗanda kuka yi mu'amala da su suka taimaki rayuwarka, kar ka kuskura ka manta da baya, kar ka manta alhairi, kar ka manta gudunmawa waɗanda suka ba gudunmawa a rayuwa. Annabi ya nuna mana wannan. Ai siyasar duniya in ka ɗabbaka ta ka kalli rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi sai ka ci nasara a siyasar duniyar ma, saboda shi ya zo da siyasar duniya da lahira. Manzo Allah ya ce waɗanda muka je da su Uhudu da su za mu fita, wanda duk ba a je da su ɗin ba mun yafe musu. To za mu fahimci haka a cikin wannan gazotu Hamra'ul Asad, gazotu Hamra'ul Asad. Sannan a cikin dai haka za mu fahimci kada jagora ko da ya ga karaya, ko da ya ga wani abu na ci baya, wato zuciyarsa ta karaya a cikin mabiyansa, a cikin wanda yake jagora, ya zama ya yi raki, ya gajiya, ya karaya. Kada jagora ya kuskura ya karaya, ya nuna wa mabiya za su iya. Al'umma su dinga nuna wa mutanensu abu kaza da wasu suka yi za ku iya kuma, kamar yadda Allah ya faɗa, in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Lallai jagora ya zama jarumi mai ƙarfin hali, ko da ya gano matsaloli wanda in an bayyana duk wasu za su yi rauni, to.
To ya ɓaɓɓoye matsalolin kawai ya ce ga nasara nan, ga nasara nan. To manzo Allah ya nuna haka a cikin wannan, tare da irin abin da aka samu a Hudu na karaya, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna a'a, ba za a karaya ba, a zo a bi waɗannan kafirai, amma bi su. Wasu suka fito da raunuka kamar yadda karatu ya gabata a sati wancan, wasu an ji musu rauni, wasu hannunsu an yanke, wasu kafarsu an yanke, amma Annabi ya ce da su za a fita, saboda kada a nuna karaya. Saboda haka ba a san jagoran al'umma ya zama rago, ba a san jagoran al'umma ya zama mai karaya, ya zama jarumi, kuma jarumi a zuci da jiki. A cikin kowace iri harka idan aka kama ta, aka dage, aka ci gaba, za a ci nasara. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana haka. Sannan wato Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan Hamra'ul Asad, sanda zai fita, ya miƙa wa wani mutum makaho, Ibn Ummu Maktum, ya ce kai za ka zama magajina, kai ne halifata. Ashe ana amfana da ɗan adam, ba a raina gudunmawar ɗan adam in dai a cikin tafiya ne. Kar ka kuskura ka raina darajar mutum. Idan ka raina darajar mutum, ka ce yaro ne ko tsoho ne ko wani mutum ne raunanan ne, kowane mutum yana da abin da zai baka gudunmawa a rayuwa. Mun sha karanta littattafan wato tarbiyya. Mun karanta littattafan tarbiyya wanda a cikin wannan littattafai na tarbiyya, zaki ne a ƙarƙashin wata bishiya yake yin baccin rana. To akwai ɓera a saman wannan bishiyar. Ɓeran yana gurgurar wannan reshe, sai ya suɓuto shi ɓeran, sai ya faɗo kan goshin zaki pop, sai zaki ya gurnani. To in an kwatanta maganar ɓera da zaki an ƙarfi, ai ba misali. Ina misaltawa, ina muƙarana tsakanin ƙarfin ɓera da ƙarfin zaki? Ta nake shi ɓera mage ta fi ƙarfinsa. Eh, shi kuma kare ya fi ƙarfin mage. To haka ne. To amma da zakin ya gurnani zai hallaka ɓera, sai ɓera ya ce ranka ya daɗe, ka ɗaga mun ƙafa, wala Allah wata rana zan ma rana lokacin da wasu ba za su yi ma rana ba. A nan kamar zakin zai ce ai ba ran da za ka yi min rana, ni babu wata lokacin da zan kasa a ce kai ne ƙarfinka ko wani abu naka a ce min rana. Kaga kaman zai iya faɗa haka shi zakin, amma bai faɗa ba. Saboda haka ya ce to shikenan, je kana yi ma afuwa. Sai zaki yi wa ɓera afuwa. Shikenan ɓera tsaltsale tafi daji, ya shiga cikin sako, ya shiga cikin yayi. Ran nan sai wasu mafarauta suka yi wata raga mai lilo da lilo, mai igiyoyi, murɗa-murɗan igiyoyi irin na kama saɗin nan. Suka yi raga da shi kamar yadda ake ragar kama kifi ko raga ta ainihin hall da ake kafawa. Ba yadda zai yi, sai ya ihu, jama'a a kawo taimako, wato namun daji kenan. To yanzu kura ta ji zaki ya yi ihu, an ga an fi ƙarfinsa, ina za ta ƙaraso gurin? Ina magana barewa ta ƙaraso? Ina magana kaza ya ƙaraso? Kowa sai ya gudu. Abin da ya fi ƙarfin oga, ai ya fi ƙarfin kowa. Sai ya zo, zaberan ya zo ya samu wannan murtuka-murtukan igiyoyi. Me ɓera ya yi? Sai ya sa haƙoran nan nasa mai kaifi, kit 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 kit. Wannan haƙoran ɓera mai ba ya yanka, sai ya gutsutsure wannan igiyoyi gaba ɗaya, sai zaki ya fita. Me ake koya mana a nan? Abin da ake koya mana, karka raina mutum, wanda duk inda ɗan adam ne karka raina shi, zai ma rana. Karka raina ƙanƙantarsa, karka raina ƙabilarsa, karka raina yanayinsa, in dai ɗan adam ne akwai lokacin da zai ma rana. To Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan yaƙi na Hamra'ul Asadi, Annabi ya nuna mana haka, domin wanda ya zama khalifar manzan Allah a Madina makaho ne. Wannan wanda Alƙur'ani ya ce abasa wata walla an ja'ahul a'ama, wato Ibn Ummu Maktum, shine ya zama magajin gari lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita. Sannan a cikin wannan yaƙi na Hamra'ul Asad, Har yanzu dai akwai wani mutum wanda ake kiransa Abu Izza. Wani mutum ne ana kiransa Abu Izza, wanda mawaƙi ne, shahararren mawaƙi, yana zagi a janibin addini, yana zagi a janibin manzo Allah. Sai ya zamana an kama shi a yaƙin Badar. Da aka kama shi a yaƙin Badar, ba shi da komai na ba da fansa, wanda na tabbatar an kiyaye abin da ya afku a yaƙin Badar, tunda Allah ya ba manzo Allah nasara da sahabbai. Walaqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum azilla. To da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka kawo wannan Abu Izza wanda yake cin mutunci ga janibin musulunci, sai yake cewa manzo Allah, a taimake ni, ba ni da komai, ba ni da kowa, kuma ne alƙawari ba zan sake komawa cikin zagin musulunci da musulmai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce an masa afuwa, in ba a manta ba. Manzo Allah yayi wa Abu Izza afuwa. Abu Izza yana zuwa cikin Makka cikin kafirai, sai ya dinga yayatawa, a hau ai gidadawa ne, ai da naje na yi magana kawai sai na kifar da su, sai na yaudare su, ya ma za a ce in daina zagin su? Sai wato yana ganin ya jirga su manzan Allah, kuma da ya alƙawarin ba zai sake fitowa a yaƙi manzan Allah ba, sai gashi ya ma fito a Hamra'ul Asadi, a nan aka kama shi. Da aka kama shi, manzan Allah ya ce to ka zo hannu. Sai ya ce a Rasulullahi, gaskiya ai mun afuwa, ba zan sake bai. Ce a kai la mu za ka rena hankali, shine wasu rayu la yaldagul muminu min juhurin marrataini, ai ba a saran mumini sau biyu. Me annabi yake koyawa? Abu kaza ya cuce ku kuma kun sake komawa ciki, ina wayanku? Ai duk abin da ya zama na ya cuce ku, ya cuci al'ummarku, kada ku kuskura ku sake komawa. Mumini ba a saransa sau biyu a rami ɗaya. To wannan wato abin da wannan a Hamra'ul Asad zai koyar da mu kenan, muka takaita darussa waɗanda suke cikin wannan ainihin gazo ta Hamra'ul Asad. Idan mun da cikin littafi, masu bin mu su duba kamar yadda muka faɗa, shafi 114. Lamma raja alaihi salamu ila Madina, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo zuwa Madina, asbaha, sai ya kasance hawiran, mai taka dandan, saboda ya san za su iya dawowa. Shine mun faɗi wannan. A duk lokacin da kuka gwamza da wasu mutane kana tunanin za su dawo, to yi ƙoƙari ka ɗau mataki akan wannan. Shine hadiran, ya yi taka tsantsan, ya riko, ya zama cikin shiri min ruju'il mushrikina, daga dawowar mushrikai ilal Madina, su cewa yana expecting din za su iya dawo. Annabi yana wato zaton, yana hasashen za su iya dawowa. Liyatimmu intisarahum, sabo ko liyatammimu intisarahum, saboda za su iya zuwa dan su karasa samun nasararsu da suka samu a Uhudu. Fanada fi ashabihi bil khuruji, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai yasa aka yi kuwa, aka yi hela a cikin sahabbai cewa lalle su fito khalfal aduwi, su bi bayan makiyan domin su daɗa raka su. Maimakon a tsaya a Madina sai kafirai ne za su sake dawowa, annabi yana hasashen dawowarsu, sai ce to kafin su dawo gara mu mu far musu. Kaga kafin ƙwaro ya ƙware ka, gara ka ƙwaru ƙwaro kenan. Kafin maƙiyi ya yi nasara akan kai ma shiga sauri, gara kai ka yi ƙoƙari ka yi shiga sauri. Duk annabi ya koya mana wannan. Shine wa Allah ya kharuja illa man kana ma'ahu bil amsi. Kaji karatun kenan, cewa kuma kada wanda ya raka ya fito zai raka manzo Allah sai wanda daman jiya an fita da shi. Kaga maganar wanda suka taimake ka a farko kenan. La yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fatahi wa qatala ulaika a'zamu darajatan min allazina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Dama alqur'ani yana kan wannan ka'ida, wanda suka taimake ka a farkon fari suka tsaya da komai, kuma sai da aka ci nasara zaka ce zaka watsar da su, to ba daidai ba ne, baka fahimci rayuwar manzon Allah ba. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗanda suka je jiya da ni su ne za su fito. Fastajabu lillahi wa rasuli, sai suka amsa kiran Allah da manzon Allah min ba'd ma asabahumul qaru. Kaga alqur'ani ya nasanta wannan bayan raununuka sun same su. Idan ba a manta ba a karatun da ya gabata, ai ayoyi na cikin suratu Ali Imran wanda suka maganar yaƙin, ai su muka tattauna, kuma shiga cikin irin waɗannan ayoyi.
Saboda haka suka amsa kiran Allah da manzan Allah, kamar yadda Allah ya ce allazina stajabu lillahi war rasul min ba'di ma asabahum al-qarh lillazina ahsanu minhum wattaqu ajrun azim. Allazina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhashawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsasuhum su'un wattaba'u ridwanallah wallahu dhu fadlin azim. Innama dhalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'ah fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Duk mun fasara waɗannan ayoyi a karatu wancan da ya gabata. To akan waɗannan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce su fito, akan su ayoyin suka sauka. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito da su a fabammadu, suka nufaci, wato suka nufaci inda aka nema su tafi ɗin nan, wato suka nufaci gurin, suka yi nufi suka tafi. Wato zai zamana wato sun amsa kiran sallah, wato suka daure, suka cije, suka fito. Shine suka daure, suka daure, shine fa bammadu jirahatihim, sai suka daure raunukan nasu, suka daure raunukan nasu. Wa kharaju, suka fito saboda amsa kiran manzon Allah. Walliwa'u ma'qudun, tuta daman tana kulle ba a kwance ta ba, ta yaƙin, tutar yaƙin ba a kwance ta ba, lam yuhal ba a kwance ba, ko lam yuhalla ba a kwance ba. Fatahu Ali ibn Abi Talib, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya mika wannan tuta ga Ali dan Abi Talib. Wa walla alal Madinati ibn Umm Maktum. Wato kaga a nan wani darasi da ba mu halahato shi ba, ba mu mulahazarsa ba, tutar wa annabi bai wa Sayyidina Aliyu, saboda mutane sun ji rauni, sun sha wahala, to da suwa za a fita? Annabi sai ya ɗauki tutar sai ya ce to da kai za a fita, kai ka fi kusa da ni, tunda wahala ce. Sai ya bai wa Sayyidina Ali tutar, saboda Sayyidina Ali yana kusa da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Saboda haka wawalla alal Madinati ibna Ummi Maktum, ya dora wannan makaho Ibnu Ummi Maktum shine magajinsa a Madina. Sun masara aljaishu, sannan rinduna ta tafi, hatta wasalu Hamra al-Asadi, har sai da suka je wannan guri da ake kiransa Hamra al-Asadi. Wa qad kana ma zannahu rasulu haqqan, hakika abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hasashen cewa waɗannan kafirai za su iya dawowa su biyo bayan su manzon Allah, abin da annabi yayi hasashe sai gashi ya tabbata gaskiya, kuma sun yi nufin dawowa din. To kullum abin da ake so ɗan adam ya zamana yana lura da halayyar mutane, ko babu yadda za a yi a ci nasara a rayuwa sai an karanci ɗabi'ar ɗan adam. Abu kaza da kaga ya abu kaza kaza ne a ƙarƙashin ƙasa. Abu kaza da kaga yana kasancewa lallai da walakin. Abu kaza zai faranta wa suwana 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 rai, ya kamata mu aikata shi. Abu kaza zai bakanta wa suwana rai, ya kamata mu guje shi, masoyanmu ne. To wannan duk annabi yana aiki da wannan, kuma ya bar abun a buɗe. Alaka wata malam, shi ɗan adam karantarsa ake, ɗan adam sai an karanta shi. Ba yadda za a yi jagora ya ci nasara a lamarinsa ba shi da ilimin sanin halayyar ɗan adam, ko ba yawa sai ka yi kaɗan. Eh, wannan jagorori muke gaya haka ko? In dai kana jagoran mutane, babu yadda za a yi ka ci nasara a cikin lamarinka baka san halayyar ɗan adam ba. Wallahi sai ka san wani abu daga cikin halayyar ɗan adam. In aka yi kaza aka haɗa kaza da kaza, kaza zai saboda halayyar ce ta ɗan adam. Ko kuwa? Yawa. Shi ne manzo Allah da yi wannan hasashe, shine abin da mai littafin yake cewa sai gashi abin da annabi ya hasashe ya zama gaskiya. Fa innal mushrikina talawum, domin su waɗannan mushrikai bayan sun tafi daga Uhudu sai suka dinga zargin kansu ala tarkil muslimina, wai me yasa za a yi, ai sun riga sun ga tabbatar ga musulmai, ya kamata su dawo. To annabi ya yi hasashen za su dawo din, kuma sun yi tunanin su dawo din, kuma sai suka ji annabi ya fito. Kaga akwai jarumta a ciki, akwai juriya. Yawa, akwai jarumta da juriya da kuma sanin cewa su wane kaza za su dawo. Saboda haka abin ya da ku kenan cewa ya ma za su bar musulmai, Ala tarkil muslimina min ghairi shannil gara, ba su kawo masa farmaki ba, alal Madinati, ga Madina. To daman annabi ya hango ku, annabi ya hango za ku yi haka, shi yasa ya yi shiri ya ce to ba za a zauna ba sai an biyo ku. Kaga karatu ko? Shine hatta ya timma lahumun nasaru. Su kafirai din suna nufin su dawo Madina har nasara gaba ɗaya ta gama tabbata gare su. Fa sarru ala ruju, sai suka haɗe kansu cewa za su dawo cikin Madina su zo su kawo wasu manzan Allah farmaki. Walakin sai dai an riga an gama magana kenan, dai kaji walakin, ai annabi ya riga ya gama aiki. Walakin sai dai lamma balagahum khurujur rasuli, yayin da suka samu labari ai annabi ya ma fito, to sai suka yi tsammanin annabi zuwa ya ƙara samo wasu jarumai aka hada akan waɗannan jarumai, sai suka yi zaton haka sai suka gudu. Eh, to kaga lamarin sayyidul wujudi kenan sallallahu alaihi wasallam, abin da yake karantar da mu matuƙar kai iktibasi da wannan rayuwa ta manzo Allah, wallahi wato yadda bature yake cewa definitely ne sai ka ci gaba a rayuwa. Definitely wallahi ba makawa, wallahi sai ka ci nasara a rayuwa. In dai zaka kalli rayuwar annabi babu canji la mahala, Allah sai ka ga nasara. Saboda rayuwar annabi shi za muke jin daɗin ta alaga wata mala. Ko kullum ba gaba muke gani ba. Sai taron da muka yi ranar Lahadi, ka yi tsammanin za a yi haka? Ka taɓa ganin haka? To ai kaga sai kai wa Allah godiya. Ka rasa mata yadda mutanen suka zo ko? To ai ana tare da su kuma ana yi musu kyakkyawan fata. Wasu kuma can akai ana gafata malam ku je ku yi abubuwa. Ai suka wa mutane akai ko? Amma ka ce kai kaɗai za ka yi abu, kaga ba za ka ci nasara ba. Ɗazun nan nake jin wani mai falsafar siyasa ta duniya ɗin yake lissafi wanda suka yi wannan zaɓe na fidda gwani na wani fati nan kwanan nan, cewar wani wanda sai da ya fito ma ya barazana barazana kamar ma zai tawaye zai yi waye, ya yi gori cikin abin da ya yi a baya waye, da yake su can kan zuwa ɗaya yake misali sun san ciwon kan sun yarda shugaba ne, amma sai ga da ƙarshe daga arewa ma an zarfa an dafa masa ya zo ya yi nasara. Sai wani masanin siyasar yake cewa ai shi wanda ya cin nan sama da shekara 20 yake wannan shirye-shiryen, ya daddasa mutane da yawa a ƙarƙashin ƙasa, ya hidimta wa mutane da yawa a ƙarƙashin ƙasa. A lokacin da wannan ya cin ya yi gwamna a jiharsa, daga sauran jihohi da suke kusa da su a cikin yaransa sai ya ɗauko wani mutum ma daga wata jiha can sai ya ba shi kwamishina a jiharsa. Wani misali in a Kano ne sai ya ɗauko mutum daga Katsina ya ba shi kwamishina a jihar, sai ya ɗauko mutum daga Jigawa, sai ya ɗauko wani daga Kaduna, sai ya ɗauko wani daga Bauchi, sai ya ɗauko wani daga Zamfara, sai ya ɗauko wani daga Kebbi, sai ya ɗauko wani daga Sokoto. Kuma idan ya gama masa aiki sai ya koma can jiharsa shi kuma ya tsayar da shi ya zama gwamna a can. To da Allah shekaru 20 ana wannan aikin, ko shekara 10 aka wannan aikin aka fito, ba ai ko wani bai dafa ma ba sai wani ya dafa ma. Kuma hatta wanda yake mataimakin ai yaransa ne, amma da suka nuna kwanji sai ya make shi, sai suka yi hikima suka kai shi ma na uku. Hikimar da suka kai shi ma na uku kan ma a samu matsala na farkon da ya ci a firamare din a ce to na biyu ne zai zo, a'a na uku ne ba za ka zo ba ma. To wannan duka wani abu ne wanda dole ɗan adam ya karanci wannan, kuma yana nan cikin addini. Duk wanda ya kafa al'umma ya raya su ya gina su, to waɗannan al'umma sai sun dafa masa. Ni ma haka na yayi, ni ma haka na yi, wallahi ni ma haka ne. A yo kai ka sani, ni ma haka ne. Ce kana da shekaru nake wannan lissafe lissafe, a dasa wannan ya tafi nan, a dasa wannan ya tafi nan. Shi sa da za a abu ka rasa ta inda aka yi yarin ɗin. Ba yanzu ne wannan aiki ba, kuma yanzu ma ana ci gaba da wani. Wallahi sai na faɗa. To kai yanzu ne wannan aikin? Ai tun da na fahimci cewa da matasa da al'umma ake ginawa, da sanan tura shi can, da wannan da za shi can, gina wancan a can. Eh, a rumfarka ka buɗe sabon ɗauki ɗan zawuya da sashi a can rumfarka. Eh, ba kai ba haka ake ba. Wannan ka dasa wancan ya je ya riƙe wancan rumfa. Kwanan nan wani mutum babban daga cikin gari ya ce wallahi na zo sayan takalma sai na shiga wani shago ga layi an ci kowa, amma sai aka ce in zo aka na saya aka rage min wani abubuwa. Zan tafi kenan, ya ce ai almajirin ka ne malamin. Shi kuma wanda ma yayi abun bai bayan da ban gaya masa ba, kai ne. Kai ne.
To haka ake gina al'umma, ala gafata malam. Ni yanzu ɗan gata ne. Yauwa, ni ɗan gata ne. To wannan siyasar duniya da siyasar addini haka ta gada, gina wani. Amma ka zo kullum kai kaɗai, kai ba za ka bi ba sai dai a bi ka. Wallahi ka sorry, ka mutu. Ba ka san ka raya kowa, kullum kai kaɗai. Akwai tafiya, akwai tsufa, akwai mutuwa, akwai rashin lafiya. Dole sai ka yi kundin bala ka rasa sannan za ka rayu. Ita rayuwar kaman amfanin gona ce. Manomi yana ji yana gani zai ɗauki ƙwayan masara yana son tafa. Yana ji yana gani zai ɗebi tsabar gero yana faso sai ya zuba a ƙasa kuma geron sai ya riɓe. Ma'ana kaga ba gero, amma geron zai ce ya haƙuri nan da wata 3 za ka gane ni kai wa hidima. To haka ɗan adam yake. Muna gaya, saboda karatunmu na duniya ne. Duk mutumin da ya dasa al'umma a can ƙarshen rayuwarsa zai ji daɗi. Shi sa sama da shekaru 25 ɗin nan ni a yanzu, wallahi yanzu daɗin tafiya kawai nake ji. Ba ni da matsala. Wallahi ba ni da wata matsala saboda na san abin da na gino. Ko na mutu al'amura za su ci gaba da alfarmar sayyidul wujud. Saboda haka duk mutum ko a siyasa baka gina kowa ba, baka gina kowa ba to kar kai tsammanin za ka ɗore, wallahi ba za ka ɗore ba. Dole sai ka dasa mutanenka. Ko ka ɗauko maƙiyinka ka ce zai ma gata, ba sai zai ma white paper ba. Allah ya gagare ka, sai zai ma white paper. Saboda haka mutane ake ginawa da gaskiya. Shi yasa duk abin da kaga ya afku ɗin nan a siyasar duniya yana nan cikin addini, yana nan cikin koyarwar manzon Allah. Mu za mu san inda adadin inda muka dasa mutane ba. Shi yasa ba sai mun faɗi komai ba ma a nan, kawai a wuce wajen. Saboda haka mu gode wa Allah ya wato Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da ya zo da shi kenan, baba zama zai yayi. Baba zama zai yi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya nuna mana wannan. Kuma muna daɗa maimaita wa jagorori, wallahi haka za su ci nasara. To yanzu nan an ce ma Shehu Malam Atiku ya zo nan. Ya taba zuwa? An ce ma Shehu Tijjani ya zo nan. An ce ma Shehu Mai Hula ya zo nan. An ce ma Shehu Malam Uwaisu ya zo nan. An ce ma Nasiru Adam ya zo nan. Mutane tambaya suke, wani bawan Allah babba ya ce wai ta ina kasan mutanen nan? Nace wallahi mu'amala ce. Mu'amala ce. Mu'amala ce. To saboda haka wannan abin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana haka. Dole sai mutum ya kashe son zuciyarsa sannan zai ci gaba. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dora wannan makaho, shine yanda ake ko? Shine ala shannil gara al Madina hatta yatumu lahum nasaru fa asaru ala rujui. Sai suka ce za su dawo. Annabi yayi hasashen za su dawo ko bai hasashe ba? Ba yayi hasashen ai za su dawo. To saboda haka wasu al'umma kuna wasu bangarori, tunda kun ce kuna da ɓangare, kun kasa tunanin tarihin abu, kun san abu kaza ya afku. So ake duk lokacin da abu ya afku a rayuwa kai masa tik. A gane yayi, duk wani abu da ya afku a rayuwa so ake kai masa tik. Kar ka kuskura ka manta da wannan abu. Alhairi ne, yi masa tik. Akasin haka ne, yi wa abin tik. Kai in baka san kanka ba, wani da ya abu yana nan yayi wa abin tik, ya san tarihinka. An san ta inda za a karya kuku. Yanzu misali kaddara wancan zama da aka yi na wancan wanda na kawo wannan gwamna da ya samu nasara. Kaga ana gamawa yaron nasa da suka gwada kwanci, sai kuma gashi sun zauna suna tattaunawa. Suna tattaunawa. Yanzu magana a zauna a tattauna, ko da dai na yi laifi, ko da ciki na ciki, to amma dai ga mu mun haɗu. Da sai a ranka ya a tafi. Suna da tsare-tsare abin da za su yi nan da shekara kaza sun tsara. To kai me ka tsara kai? Me kai wa fulanin a cikin rayuwarka? Wani fulanin kai a cikin rayuwarka, a cikin al'amuranka? Akwai fulanin. Allah ya saka sai ya Bashir. Ai da muka je mun tattauna da shi, tunda shi bai taba zuwa nan ba. Amma da ya zo na ce sai ya muna tafiyar da lamarinmu ne a hankali. Ni daga zawiya ko makaranta ba na ce dole sai na gina ta sai ta kai kaza ba. Na yadda na gamsu nan da shekara 100, 200 in ina ƙasa Allah ya ɗauki lamarin ya ci gaba. Ya ce to ga gidan shehi na yau sanda aka yi wannan aikin mun fidda ƙaunar za a yi aikin, ya kai shekara 48 da wafati sannan aka zo aka gina gurin aka ɗaga shi. Shekara 48 zuwa shekara 50. Amma yanzu matasa gaggawa suke. Gaggawa, bukatan mu ba ta gaggawa ba ce. In dai an dasa alhairin, gina al'umma shi ya fi ginin dutse. In ka gina al'umma ko ka tafi kana nan.
Kar kai gaggawa sai na ga kaza dare ɗaya sai na zo na a'a, kawai malam tafi a hankali, ka bar wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut. Kai tunani mai dogo, kada kai cin dare ɗaya kumburin ciki. Kai kawai tunda ka samu dama kawai ka tattare ka tattare, shikenan. In komai ta fanjama fanjam, a'a, ka mutu baka da tsari. Ka tsara abin da ko ka mutu ƙashinka yayi fari, in ji Malam Aminu Kano ya ce sai ƙashinmu yayi fari, amma mu ƙashinmu ma Allah da ba zai farin ba, saboda akwai yanda ake yi ƙashin baya fari. Allah sa mu a cikin waɗanda ƙashin su ba sa fari, baya fari din, tunda akwai karatun ai. To ko da ka daɗe a ƙarƙashin ƙasa, al'amarin da za a ana dawowa, ka dawo sai ka ga abin ya ci gaba. Kar ka ɗora abin da da ka tafi za a ce ai tun da wani ya tafi, wai kai kana so kawai a ga gwanintarka. Kuma da yawa wasu al'umma ko a cikin rayuwa ba sa son su ba kowa ya wani abu, su kaɗai sun fi son ran da ba sa nan a ce ai abu yaƙi, ai dan ba wane ne. To ai wannan ba shirme ne kawai, dan ba ka an ziga ka, ai wane kaga da baka nan ai duk abun ma bai yiwu ba, sai kuma ya hura hanci yana ganin kamar shine gwani na gwanaye. In ka zama haka kai banza ne. Ka yadda in baka nan ka yi tafiya ko kai wani abu, abin ya wallahi abun ma ya yiwu, abun ma ya yiwu, sai ka ji daɗi. Wannan muna faɗar ta har cikin kokon zuciyarmu, billahi azim. Amma in dai kashe kai kadai za ka yi gwaninta ka kawai kake so a gani, shirme ne. Yanzu wani tafizul Qur'an da Allah ta suwa ce ba ta su Malam Umar ba ce, wasu da yawa suna ganin ta wace, sai an zo mun zo ka zance ga sunan su suke yi, su ba taka ba ce. A'a, farko dai. Amma yanzu yau su Malam Umar da sauran waɗannan matasa in za su cika Najeriya kaf da ɗalibansu sai an ambata, ko ba haka ba? To saboda haka waɗannan abubuwa wallahi su suke cutar da mu a rayuwar, especially mutanen ɓangaren mu. Yanzu kwanan nan ba an samu wata rigima a wata kasuwa a ƙasashen yamma, a jihohin yamma ba, wani shi ma wani jagora ya je kasuwar, an ce an ba da ita ne tun zamanin Murtala Muhammad. Murtala Muhammad yaushe ya rasu? 1976 ba ake magana ya rasu. To kaga ya ba da gudun ne before wannan shekarun. Aka baiwa wasu jinsin nan manya dai, manyan jinsin nan na Najeriya, akwai Igbo, akwai Yoruba, akwai Hausa. Amma abin da shi jagoran ke faɗa, su ɗaya ɓangarorin kowanne ya gina nasu ya yi kyau, amma ɓangaren ya ce na san halinku, mu kenan. Ya ce ɓangaren mu, mu ɓangaren mu komai namu, in an samu wani jagoran ma aka bashi aka bashi zai komai ta fanjan fanjan, tunda shi ya fita da fitarsa, ya fita da fitarsa. To saboda haka irin waɗannan abubuwa da yawa idan muna karatu a yanzu muna kallon matasa ne 'yan shekara 20, 'yan shekara 25, Allah aƙalla in za su yi shekara 70 misali, ƙaddara wannan ya yi shekara 30, kaga in zai shekara 70 yanzu yana da shekara nawa? Yana da shekara 40 masu zuwa. Sai ya tunanin an gaya masa haka, sai ya tunanin gina wasu al'umma ɗin, saboda yana da extra shekaru a bisa dai wato tagaliban da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wannan shine wato abinda wannan durusu suke nunawa. Annabi yayi hasashen za su dawo, sun dawo ko ba su dawo ba. Fasalu ala ruju'i, walakin lamma balagahum khuruj rasul sallallahu alaihi wasallam fi asrihim zannu annahu qad hadara ma'ahu man lam yahdur bil ams. Shine karatun ai. Da suka ji cewa manzon Allah ya fito, sai suka tsammanin ai ya ƙara samu wasu rundunoni ne waɗanda a jiya ma ba su rako shi ba. Wa alqallahu ru'ba fi qulubihim, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya jefa tsoro a cikin zukatansu. Fatama ɗau, sai suka ci gaba fi sairihim, suna guduwa ila Makka, sai gudu gudu hana kaya kenan. Saboda haka suka gudu zuwa Makka. Wa zafara alaihi salam wa hum fi hamra'il asadi bi Abi Izza. Mun zo gurin wannan wanda ya cin mutunci a addini, ya zambo, ya sharri, aka kama shi a yaƙin Badar, kuma ya ce a taimake shi a ‘yanta shi, aka yi masa baiwa aka ‘yanta shi, kuma ya ce ya tuba, ba zai sake taɓa musulunci da musulmai ba, ba zai sake cin mutunci a janibin sayyidul wujudi ba, ya ce ya tuba ko? To amma sai gashi ashe an zo da shi yaƙin Uhud ya dawo, kuma aka sake cafke shi. Da aka cafke shi kuma a wancan da aka sake shi, ai mun faɗa daidai ta yake cewa ai ya damfari sa annabi, ai ya yi musu wayo. To sai kuma aka sake cafke shi. Da aka cafke shi sai ya ce wai yanzu a sake shi, ai ba zai sake ba. Aka ce yana ai ka zo hannu ka sa akwai Ibnu Kadal shi ma ko Ibnu Kadal da ya cuci musulmai ya kakkashe mutane.
Ya kakkashe wasu mutane musulmai sabon annabi, sai ya gudu sai ya to Maka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan kamar yadda Bahaushe yake cewa ganin ido baya hana mutum kai, haka Bahaushe yake faɗa ko? Ya ce shi Ibnu Khatal ya zo ya rungumi Ka'aba, saboda an ce ai wa da kalahu kana aminan, wanda da ya shiga harami ai ya tsira. To saboda haka tunda ya ci mutuncin sahabbai ya kakkashe su, sai ya gudo maka, sai ya zo ya rungume Ka'aba. Annabi ce kuma ki shi.
No. Sallallahu alaihi wasallam.
Ha, to ka cuce mu ka zo ka rungume Ka'aba. To rayuwa haka take. Yawa, rayuwa haka take. Ai na ba ku labarin mai rago ko? Ko ban ba ku ba? Ban ba ku labarin barayi masu kama rago ba? Ɗaya ɓarawan ya tsaya a bayan katanga, ɗaya ya shiga cikin turken raguna. Ya zungumo zai miƙo, ashe mai gidan gurjejen ƙato ne, ya zagayo ya kori na baya. Ya kori na baya, yanzu saura ɓarawan ciki, ya taɓa mai maiko, yana miƙowa mai ragon ya karɓi kai da maiko yake ci gaskiya, sai ya naushi ɓarawan a baki. Ya haura katanga ya gudu, ashe da suka shiga daji cikin farin wata yana shan kansa, can suka haɗu. Shi mai ragon ya hangi ɓarawan, sai yake wa ɓarawan irin kiran nan na ɓarayi yadda zai gane, yau kai ka tafi ka banni kawai ka sa mai gida ya nosa, bai san mai gidan ba ne. Ya ce eh haba ba ba, ya ce maga ya ƙara nosansa, ya fita a guje. Da ya sake haɗuwa da shi a daji, ya ce kis kis, ya ce ba kis kis ba, ko uwa ta ce wa zan zo ba.
Hello.
To la yuldagul mu'minu fi juhurin marratayn kenan Allah ba ya nuna mana. Ya za a yi mutane su cuce ku, su ci mutuncin ku, kuma ku sake zuwa sai ku ce a ai ai na ka zama zakakke. Annabi ya koya ma wayo. Yau kanka zama gidaje a lamarin rayuwa. Ka ji abin da aka yi ko? Wato yake cewa ila Makka wa zafara alaihi salam wa hum fi hamra'il asad bi Abi Izza ashair alladhi manna alaihi bi Badarin, ko wanda annabi ya masa baiwai yafiya a Badar. Ba'da an ta'ahada, bayan yayi alkawari Allah ya kuna alal muslimina, ba zai sake koma zagi ga musulmai ba. Fa amara bi qatli, annabi ce a tun yanzu tunda an kama ka ba za mu daga maka ba, ai kai. Fa qala, sai ya ce ya Muhammadu, ya manzan Allah, a illa ni ka ƙyale ni, wamnun alayya, kai mun baiwa, wada'ani, ka ƙyale ni, libanati, ina da 'ya'ya, wa udika ahadan, zan ɗau sabon alkawari Allah a uda da misali ma fa'altu, ai ba zan sake ba. Na biyu a ƙyale shi, ba zai a ƙyale shi ba. Qala alayhi salam, wallahi la wallahi, na rantse ba za a yi ba, ba za a yi haka ba wallahi. La tamsa aridaika bi Makkata, ba za ka sake shafar kumatinka ba a Makka. Ta ƙulu, nan gaba ka je kana tara mutane kana cewa na yaudari Muhammadu sau ɗaya na saki, ba ka isa ka sake gaya mutane ka yaudari sau biyu ba. Karatu ne yayi, ai karatu ne je, ba kai saka sake gaya mana haka ba. Nan gaba za ka zo kana khada'atu Muhammadan, ka je kana tara mutane kana cewa ka yaudari annabi Muhammadu marataini a su biyu. Saboda ka sani la yudul mu'minu min juhurin marataini, ba a saran mumini sau biyu a rami ɗaya. Idrib unuqahu ya Zaidu, ya Zaidu kaddamar masa, fa daraba unuqahu. Kaga wannan hadisi Ibn Hisham ya kawo shi a cikin Sira, Ibn Sa'd ya kawo shi a cikin Tabaqat, Imam al-Bayhaqi ya kawo shi a cikin Dalail. Wa amma qawluhu la yadkhul mu'minu min juhurin marrataini, wannan kalmar Imam al-Bukhari ne ya rawaice ta a cikin Adab, a cikin Adab hadisi na 6133 daidai, a cikin babi na 83, la yadkhul mu'minu min juhurin marrataini, min hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga hadisi na Abu Hurairah. Hakika Imam Muslim ma ya fitar da shi, wa akhrajahu Muslimun fi Zuhud. Imam Muslim, ina fata ana ganin gurin aiko. Imam Muslim ma ya fitar da shi a cikin Zuhud hadisi na 2998 a cikin babi na 12, annabi ya ce la yadkhul mu'minu min juhurin marataini, ba a saran mumini so biyu a rami ɗaya. Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin musnadinsa hadisi na 5971 daidai. To kaji da yanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna mana duk lokacin da aka ga wata matsala, iza a aiki da iza, abu kaza ya abu ya kamata a ɗau action akan abu. Ba kawai za a ce Allah zai ba, Allah zai yi. Ba Allah ya ga manzo Allah qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana ba.
Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, ko irin su wallahu yasmuka minan nas, duk an san nan da ba wace ya ce an san da wuyan biri ake daure shi a kugu. Yawa, an san Allah zai yi. Yawa, an san Allah zai yi. Shine a wani malami hikima yake cewa da za ka samu malami Alaramma, damuna ta sauka kuma yana tafkekiyar gona mai hetka da yawa, amma sai zauna ita takara, ita takara, ana ta ruwan damuna, yana ta takara, yana ta takara, yana ta saukoki. Wani kuma ba ma guje ne, bai ma san Allah ba, ya zo ya yi haro, ya sa taki, ya huɗa, ya shuka, ya zo ya firi, ya yi maimai. Shi Alaramma yana da Allah, wa Allah zai ba abinci? Alaramma ko ba ma guje? Ba ma guje za a ba abinci, saboda shi ya riko da asbabu. Saboda kai tsammani kai musulmi ne, sai Allah zai yi. A Allah zai yi, amma tashi ka nema, tashi ka nema, sai Allah ya taimake ka. Shine riko da sababi. Amma idan ka yi noman, ka yi komai, ka samu, to wa za ka ce kuma hakikatan wai baka? Allah. Wannan sai ka ce Allah. Kai ba in ce ma waje za mu sayyi'atun sayyi'atun mislaha ba. Ai nasin Qur'ani ne. Abinda ayat take nufi, in wane ya wanka ma mari, wanka masa mari. Haka ayat ce, waje za mu sayyi'atin sayyi'atun mislaha. Wanda ya mare ka, mare shi. Sai dai faman afa wa asalaha, wanda ya samu damar ramawa din amma ya haƙuri, to fa ajruhu ala Allah. Saboda haka akwai tawakkuli, akwai tawakkuli. Anan an kaddamar masa da aikin kamar yadda ya faɗa. Wa fi hadha ta'dibun azimun, inji malam. Kaga a nan akwai ladabi babba, akwai darasi babba ƙwarai da gaske, min sahibi shar'i ash-sharif, daga ma'abocin shari'an nan maɗaukaki. Wane ne? Sai na Rasulullahi. Fa inna ar-rajula allazi la yahtarizu mimma usiba minhu, domin duk mutumin da ya gamu da matsala a lokaci kaza kuma ya sake fadawa cikinta, ya gamu da matsala a lokaci kaza kuma aka sake samu ya fada cikinta, ya gamu da matsala a lokaci kaza aka ya sake fadawa cikinta, shine abin da malam ya ce, duk mutumin da bai taka tsantsan da abin da ya same shi ba, ha, laisa bi aqilin. So ne ko karanta da kanku, laisa mahaukaci ne. Ai abu kaza ya same ka. Allah saka shi Tijani bin Usman. Hikayarsa da yake karantawa da ita za mu rufe. Ya riƙe ya taka wannan. An fita farauta da zaki da kura da dila, sai aka kama jakin dawa, aka kama barewa, aka kama zomo. Zaki sai kalli kura ya ce raba. Ta ce ranka ya daɗe, jakin dawa na sarki zaki kenan, barewa tawa, zomo na dila. Zaki sai ya fushi, sai ya ajiye ta sumammiya, sai ya ce dila raba. Ya ce bata fahimci masa, ya ce duk gaba ɗaya na sarkin daji ne gaba ɗaya gaba a ina ka koyi wannan? Ice abin da ya samu kura, karatun kura ne ya same ni. To duk lokacin da mutum ya zama na matsala ta same shi kuma aka sake samunsa, aka sake samunsa, to a bincike hankalinsa. Yawwa, laisa bi aqilin, fala budda minal Hazmi, ba makawa daga himma li iqamati da'imul mulki, saboda tsayar da tsarin mulki. Nan za mu tsaya.
Saka alkhairi.
Eh, lokaci yayi, za mu tsaya insha Allah. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana.
Amin.
Mai kallon mu da sauraron mu, idan kana da tambaya ko shawara ko mu baka shawara, ka taba mu akan lambar waya 0 7 0 36 23 27 21. Allah ya bar mu cikin ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam da koyi da shi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.